Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan zaƙulo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan makaɗa, 'yan dambe, masu gidajen dambe, kai wani lokacin ma har mukan tsallaka mu zaƙulo masu kallon dambe. Wannan rana ga mu tare da gimbiya, ko mu ce chair lady ta mata ta Sarki Dan Isa Foundation. Za mu tattauna da ita akan batun yaya aka tashi taro a wannan taro da aka gabatar a jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marabanya, taron Sarki Dan Isa Foundation. Hajiya, zan so kafin in gabatar da sunanki ki gaya masu kallo sunanki kuma da wa nake tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aisha Safiyan Dan Maliki, amma an fi sani na da Sister.
Daga wacce jiha kika zo?
Jihar Gombe.
To Hajiya Aisha, kin zo taro na Sarki Dan Isa Foundation, kuma ke ce chair lady ta wannan taro, ko in ce ta wannan foundation ma gaba ɗaya.
Masha Allah.
Na san wannan ƙungiya ta yi abin a zo a gani a wannan taro.
Sosai ma.
Inda ta tallafa wa 'yan yara ƙanana da tsofaffin 'yan dambe da ma wanda suke lokaci. To Hajiya Aisha, kafin dai mu shiga cikin wannan shiri ka'in da na'in, al'adar wannan shiri, za mu ɗan shakata da waƙa ta shugaban ƙasar 'yan dambe Mamman Ɗan Sanyin nan.
Masha Allah.
Gudu na Alibawa asawa a tuka. Gudu rawar kare tashi noman tsuntsu. Da kai ne kai da kai ne saba. Talkon saba da kai yana ran mawani. Tuka garin mazajen zaki. Canye Ubangida gama da baranai. Kai na bakin cikin yan dambe. Nuna gaba da yamma dama da hauni na Ali. Zaki da kai da rinjin dambe, na faɗa maku rinjin dambe. Ali na ku hankule da shi yan dambe, Allah ba shi yin amali shi ba za ku can. Allah ya yi kaza.
To masu kallo, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri ka'in da na'in. Hajiya Aisha, Yaya bayan taro?
Haji Ali. Taro za mu ce yadda muka tsammace shi har ya wuce haka ma.
Na'am.
Daman mu tallafa al'umma ne yadda muka tsara, shine manufar foundation.
Na'am.
Kuma alhamdulillah jama'a sun yi murna, sun yi farin ciki.
Na'am. Hajiya Aisha, kusan zan iya cewa wannan taro ke mace ce a cikin wannan taro. Ku mata, wani irin gudunmowa kuka kun ɗauko ɗamara za ku ba wannan foundation a matsayinku na mata?
Haji Ali, duk inda aka ce maka mace ana nufin al'umma. Duk tafiyan da ake so a ganta ta tafi yanda ake so, to a jawo mace. Da saboda ita ce ta san matsaloli ba iya na mata ba, har na maza ma wani gefen. Abin da aka gan shi ba matsala ba, mu a gurin mu sai ka gan shi matsala ne.
Haka yake.
Yanzu alal misali, tunda ake ba da wani contribution da sauransu, ka taba ga inda aka ɗauko 'yan tallan gidan dambe an ba su wani abu?
Gaskiya ban taɓa gani ba.
To kaga wannan wani ci gaba ne, kowa yana buƙatar taimako a wannan halin da ake ciki. To zan iya ce ma kaman wasa farin girki ko in ji Hausawa, da Hausan ba wani iya ta ne ba.
Haka.
To yanzu muka fara manufar foundation ɗin Sarki Dan Isa Foundation kenan da izinin Allah.
Hajiya Aisha, a wannan foundation naku, kamar yadda na faɗa da farko, foundation ne wanda ya ɗauko ɗamara wajen tallafawa 'yan dambe. To amma sai dai ana ganin kamar kun ta'allaka ga ɓangaren dambe ne kawai. Ko ba da tallafin ma kun ba da tallafi ne ga yaran da suke shigowa harkar gidan dambe, harkar kawo talla gidan dambe. Me yasa ba ku tunanin buɗe abin ku shiga cikin gari da kuma fita wajen jihohi, wanda duniya ta san cewa lalle wannan foundation ya ɗauko ɗamara na wato tallafawa al'umma gaba ɗaya ba?
To Haji Ali, kamar yadda na gaya ma, foundation ɗin Sarki Dan Isa San Foundation Jaririyar foundation ne wanda tashinta zai ba mutane da yawa mamaki.
Na'am.
Ba wai mun fara iya gidan dambe ba ne yanzu muka soma.
Na'am.
In ka lura za ka ga yawancin foundation shekara-shekara suke yi. Muka duk wata hurhuɗu muke yi.
Haka.
Duk wata hurhuɗu muke yi. Da izinin Allah za mu taɓa inda ba a tunani ba a tsammani. Zai zaga ko ina. Wai aka ce kaman ruwan damuna ne sai ya taɓa ko ina. To ma'anan wannan foundation namu kenan.
Haka ne. To misali idan kika duba za ki ga kamar yadda na faɗa ce ku mata ne. Kuma za ka ga duk aka ce tafiya da mata ana tsammanin ƙila za su kai tafiyar nan inda su ɓangaren maza in aka ce mace to ƙila inda kai namiji kake so ka je za ka ga in akwai mace a ciki za ka ga an kai wajen da sauri. Ina kuke so ku ga kun ɗau wannan foundation kun kai a matsayin ku na mata?
Gaskiya Haji Ali yana da yawa. Don kamar yadda na gaya ma ne, tallafa wannan ba iya mata ba iya maza ba. Amma a next insha Allahu za ka gani.
Na'am.
Aka ce wai a zuba ido ko?
Da yawa za ki ga ƙungiya tana dogara da kanta da farko, amma in aka tafi aka tafi za ga tana neman gudunmowa daga kamfanoni, daga ɓangaren gwamnati, daga hannu masu hannu da shuni. Ku kuna da wannan niyya ko kuma kun ma fara?
Haji Ali, aka ce baka ji aka ce ma ɗan Sarki Foundation ba? Daman sai da aka duba mu da yawa amma akwai zuciya. Duk abin da aka ce maka akwai zuciya, kowane lokaci duk wanda yake ciki tsaye yake da kafafunsa, ba mace ba ba namiji ba. Zaka gan shi ba wai yana zaune kara zube ba ne. Don haka duk abin da muka sa niyya za mu yi, muna roƙon Ubangiji ya kai mu mu idda wannan nufin mu yi shi.
An ga kusan kuna kashe kuɗaɗe a musamman a taron da kuka yi a jihar Kano na ɗaya da na biyu, da wannan taro da aka yi a nan jihar Nasarawa, an ga kun kashe kuɗi aƙalla 'yan miliyoyi. A ina kuke samun wannan kuɗi?
Haji Ali, baka ji aka ce maka ajiya maganin wata rana ba? Watan ba foundation ba ne wanda ya haɗu da kowane irin foundation da ka sani. A farko ma aka tantance ka. Baka ji aka ce fiya ba ta rago ba ne? To sai mun ga ka tsaya da kafafunka farko ma daga sayan form ɗinmu zaka gane cewa ba kowane irin foundation da ka ji sunansa ba ne. To kaga daga inda aka ce maka ga kuɗin sayan form, zaka gane cewa in ka kai aljihunka ba shi da nauyi, ba mai fita ba ne ka yi hustling ka nemo, zaka ja baya ne. Shi yasa mu kaɗan ne, amma lissafin mu ya wuce tunanin yadda ba a tunani.
Na fahimce ki kamar kuna gudunmo a aljihunku kuke tattara irin waɗannan kuɗaɗe kuna taimaka idan taro ya zo, ko kuma dai a'a shi a ƙashin kansa shi Sarki Ɗan Isan shi ne yake cire kuɗinsa a aljihunsa yake irin wannan tala, ko kuma ku a ƙashin ku ne kuke contribution wajen haɗa irin wannan kuɗaɗe?
Jagora aka ce maka. Ka san kamar yadda aka ce ma yatsu ba su dawo ɗaya ba. Ƙarfin wannan da wannan ba ɗaya ba. Amma foundation tana iya gwargwadonta.
Haka ne.
Kuma ba abin da za mu ce wa sarki sai Allah ya saka ya sa wa dukiya albarka, ya buɗe yanda ba a tunani ba a tsammani.
Idan yanzu wannan foundation, kamar muna ganin kamar foundation ɗin bai wuce ɗan watanni ba, idan aka sai foundation ɗin ya ɗauki shekaru, me aniyar ku?
Sai in ce su jira su zuba ido, ko a jira a zuba ido. Za ta je inda ba a tunanin zuwanta, kamar yadda na gaya ma. Duk abin da aka ce maka kana yin shi duk watanni ne. In a wannan watan kana ga kayi kuskure, to wani watan da ke gaba lissafi za ka yi, dole in ajiye abin da ya fi na wannan watan. Kaga kuwa in aka bata shekara 5 nan gaba ma gaskiya za ta gagara.
Akwai wani ƙalubale wanda kuke hangen kuna fuskanta a wannan foundation?
Eh to, ba zan ce ma akwai ƙalubale ba, amma dai ina wayarwa da mutanen mu kai, duk wanda yake so ya taimaka al'umma ba mun tsaya iya dambe ba ne kawai. Kamar yadda na gaya maka, muna kiransa da ya shigo wannan tafiya tamu.
Babu ƙalubale kenan a tafiyar foundation?
Ai babu tafiyan da za a ce babu ƙalubale.
To in da Tafi ƙalubale in kila a hallale nan gaba.
Babu ma. To a wannan ƙasa ta Najeriya ka ce babu ƙalubale? Dole duk wani ɗan kasuwa ya san dole akwai ƙalubale. Sai dai muna roƙon Allah ya riko da hannayenmu mu je inda ba ma tunani.
To magana ci gaba fa.
Ci gaba kai da kanka ka gani. Wanda aka yi a Kano da wannan baka ga ci gaba ba? Alhamdulillah.
Idan yanzu aka ce wannan foundation ɗin, aƙalla za mu iya cewa kuna da membobi mabiya nawa a cikin wannan foundation ɗin?
Gaskiya ba su irguwa, don ko taron nan da muka yi kawai gani muke ana buɗe ƙofa.
Hannun mu a buɗe yake ai. Duk wanda zai iya. Dai tafiyan da ita foundation ba ta rago ba ne. Wanda ya ga zai iya tallafa al'umma ne, ba wai ta harkan dambe ko ta wani harka, an ka tallafi mutum ka tallafe sa, kuma ladan ka na gurin Ubangiji. To ƙofar mu a buɗe yake, amma in ka san zaka iya ko zaki iya.
Ya Ya tsarin shiga wannan foundation yake?
Kamar yadda na gaya maka ne.
Tunda kin ce ƙofa a buɗe take.
Ƙofa a buɗe take. Muna da form, muna da tantancewa da saboda ba ma so an je an dawo mu ga mutum yana fita babu.
Ya tsarin shiga yake?
Mu 'yan kaɗan ne, amma mu gani muke kamar mun kai rabin 'yan ina ma.
A cikin wannan harka ta dambe akwai ƙungiyoyi daban-daban daban-daban wanda na harkar kallon dambe ne. Ya kike kallon bambancin ku da sauran ƙungiyoyi?
Ka san kowa aka ce wai ruwan da ya dake ka shine ruwa ko? Kuma kowa tafiyansa gani yake ya tafi, amma a gani a ƙasa shine ai.
A matsayin ki ta shugaban mata a wannan tafiya, wani jan hankali zaki ga mata ɗan uwanki, musamman wanda suke cikin foundation ɗin da kuma wanda suke wajen foundation ɗin?
To gaskiya ina kira da mata 'yan uwana wanda san ta tsaya da kafafunta, mace mai kamar maza muke ne ba. Ba muna namiji asalin namiji. To muna kira gare su su shigo wannan tafiya ta mu, tafiya ce da babu wai gudu da susan duwawu, tafiya ce kai tsaye. Me muke so mu cimma, in mun yi list ɗinsa to insha Allah za mu wuce inda muke tunani ma.
Abu na ƙarshe, menene wanda ke ganin za ki gaya wa duniya a tafiya wannan foundation wanda Ali bai tambaye ki ba?
Ai Aliyu, komai ka tambaya. Komai ka tambaya. Sai dai mu ci Allah ya sa mu dace.
To masu kallon mu da sauraron mu, Aisha Ciya Lady kenan, wacce aka fi sani da Sista, kuma 'yar asalin jihar Gombe, wacce take cikin wannan tafiya ta Sarki Dan Isa Foundation, wanda a yanzu mun fara tattauna da ita, kuma na san masu kallo za su ji daɗin irin wannan tattaunawa da muka yi da Aisha Ciya Lady. Kuma nan gaba ina fatan idan wannan shiri ya neme ki, za ki ƙara ba wannan shiri lokaci domin ki zo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Aliyu, ƙofar mu a buɗe take ai. Dama dan al'umma muke. Shi yasa Allah ya ba mu shugabancin mu.
Yanzu Aisha, akwai abin da na manta wanda nake so in tambaye ki, na san kila banda 'yan dambe, nan gaba me kuke so ku ga kun, ina kuke so ku ga kun nufa wajen taimakawa mutane, misali banda harkar dambe, ina ne next target ɗinku wajen tallafa mutane?
Aliyu, ka ce da satan amsa kake nema in maka. To, next target kamar yadda na gaya ma. Da abin da aka ce ma na al'umma ne, maybe ni yanzu a nawa tunanin mu nufi asibiti, mu nufi prison, tunda aka san akwai mutumin ma a prison. So aka yi mishi talle to. To ka gani, insha Allah.
Akwai ƙananan masu laifuffuka a gidajen yari, irin waɗanda za ki ga 'yan tarurrukan su tara bata ci taka karata karya ba, wanda za ki ga akan 3,000, 4,000, wani 20,000, wani 10,000, sai ga an kulle shi shekaru da dama.
Da izinin Allah.
Hankalinku ya tafi wajen ku ga kun je kun fito da irin waɗannan mutanen?
Da izinin Allah, wala hankalinmu yana kansu kuma muna nan gare su. Allah ya dube su, ya dube mu, ya kai mu gare su da marayu.
To masu kallon mu, ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Aisha Ciya Lady. Kamar yadda ku sani, kamar yadda ku saba da sunana Ali Muhammad. Ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma masu bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma S Twitter kenan. Masu bibiyan mu a shafukan mu na YouTube, za ku lalabe mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu a shafin mu na Facebook, za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Haka masu bin mu a TikTok da Instagram da X wato Twitter kenan, shi ne kuma za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙayatattun firarraki da kuma wasanni na damben gargajiya. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.